Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawazuci kashi na 12. Hankali Pedro ya zaro hannunsa daga cikin aljihunsa, sannan ya kamo hannunta da ya ci gaba da janta suna tafiya. Kuma ita ma motar da ke bayan su sai ta ci gaba da bin su kaɗan kaɗan. A ganin ka suwaye? Cewa Juliana da take a tsorace. Cikin da kiyaye Pedro ya ce, wannan ba shine mai muhimmanci ba. Ta ɗimi yau tana yawo da idanta a layin da suka shiga, wai ko za ta ga wani. Jin saurin tafiyar motar da ke bin su ya ƙaru, ya sa Pedro ya fara jin da suka soma gudu. Ita ma kuma motar sai ta shiga bin su da gudu. Ki gudu Julia, ya faɗa da ƙarfi yana janta. Ita ma gudun take tun ƙarfinta, amma duk da haka shi ya wuce ta. Suka soma tseren gudu da mota. Har suka kai ƙarshen kwanar da suka shiga babu giftawa ko da kare, ballantana ɗan adam. Har suka isa dab da layin da suna shiga za su iske gidansu. Kuma suna dab da shiga layin ƙara fita bullet daga bindigar da aka harba ya karaɗe layin. Can kafafun Juliana suka tsaya a galaɓaice. Pedro da ke kan gaba ya ja hannunta jin ta tsaya. Maimakon ta taka kafafunta sai ya gaba ɗaya jikinta ya saki. Hakan ya sa wani abu ya shiga birkita ƙwaƙwalwarsa, musamman da ya tunanin cewa ko ita aka harba. Nan hakan ya saka ya ji wani irin zafi ya ratsa zuciyarsa, kuma hakan ya saka ya kokwanton ko dai shi aka harba ba ita ba. Lokacin da ya juya bai rabe ɗayan biyu ba, motar da ke ƙoƙarin guduwa kawai ya kalla. Caleb ya gani ya leƙo ta tagan motar ta ɓangaren mai zaman banza. Hannunsa da irin bindiga yana waving masa ita, lokaci guda kuma yana haɗa masa da gwalo. A lokacin kuma ya ji hannunsa da ke riƙe da Juliana ya ƙara nauyi, don haka dubansa ya zarce zuwa kanta. Tsaye take tana numfashi da sauri da sauri, yayin da idanuwan take ƙoƙarin yin sama gaba ɗaya, bakinta a buɗe yayin da idanuwan take fitar da ƙwallon azaba. Da sauri ya saka hannayensa biyu ya taro bayanta lokacin da ta yi baya za ta faɗi. Julia! Labbansa suka farta sunan ba tare da sauti ya fito ba. A hankali ya zame da ita zuwa ƙasa, ya riƙe ta da kyau yana jijjiga ta. Julia! A lokacin kuma hannunsa da ke bayan ta ya tallaɓo wani abu mai damshi, wani abu mai ɗumi. Wani wuri dab da ramin bullet ɗin da aka harbe ta, ya huda a jikinta. Wani abu ja, hannunsa na hagu na rawa ya janye daga jikinta. Sannan ya kalli hannun nasa da ya ɓaci da jininta. Sai a lokacin ya tabbatar da cewa ba shi aka harba ba, Juliana aka harba. Tunanin hakan kaɗai ya kusa sawa shi ya riga ta tafiya kafin tata ta zo. Da kire janyo numfashinsa da ke shirin yin sama gaba ɗaya, sannan ya kalli fuskarta lokacin da jini ya fara bin bakinta. Kuma yana kallonta da idanuwanta da yake yawan cewa tun yarinta har yanzu ba su sauya ba. Waɗannan idanuwan da suka bashi sabon fata a rayuwarsa, idanuwan da suka cike masa wurare da dama da suka yi zurfi a rayuwarsa. Hannunsa na hagu mai jinin ya ɗora a kanta yana shafa gashinta. Lokaci guda wani ruwa ya kwashe daga idonsa. Sannan ya biyo hancinsa ya dasa akan kumatunta. Sanda jikinta ya kama rawa. Maganar ta gare shi ranar auren Matilda kawai yake tunawa. Ko ba faɗa ba jikina na bani cewa na kusa mutuwa, ko yau ko gobe, yanzu ko an jima ko a wani lokaci mutuwa nake. Juliana, ya kira sunan muryarsa na rawa. Lokaci guda kuma yana taɓa fuskarta. A lokacin ita kuma tata ta ƙare, ruhinta ya fice daga gangar jikinta, sannan idanuwan da suka rufe gaba ɗaya. Rufewar da ba za su sake buɗewa ba har yawan tukunu, jikin da ya saki tare da hannunta da ke kan wuyar rigarsa, alamun rai ya yi halinsa. Sa'ad. To me abin tada hankali a nan? Me da ƙauyen da baka son zuwa? Wani irin kallo ya ruga wa Salis da ke tsaye a kansa yana wannan furuci. Hannu ya kai dafa tebul ɗinsa yana faɗin. Baka da hankali Salis. Baka san yaya mutanen ƙauyen nan suke ba. A suna ne kawai suke ɗan adam, amma rayuwarsu ba ta da bambanci da ta dabbobi. Domin mu haɗa mu da rayuwarsu, ɗaukar rahoto za mu je ba wai rayuwa a cikinsu ba. Murmushin take ce Sa'ad yana girgiza kansa. MD ne ya gaya maka cewa idan mun je garin a cikin kwana ɗaya za mu ɗauki rahoton mu dawo? Salis ya shiru. Dan shi ma Sa'ad ɗin ya ce wani abu. Duk nisan gurin ko da a cikin Najeriya ne akwai buƙatar su kwana a can. Balantana gurin da ya kasance ba Najeriya ba, dole su ƙyas. Sautin ƙyas ta yatsunsa da asitin fuskar Salis suka dawo da shi zahiri. Ya dubi Sa'ad da ke ɗage masa gida ɗaya tare da faɗin. Yaya? Ka yi tunanin ko? Salis ya shiru. Wai rahoto, na ci ƙaniyar rahoton. Ya kuma ya zauna kan kujerar da ya miƙe yana juya kujerar a hankali. Tsakanin zamansa a kujerar da suma ringing ɗin wayarsa ba a ce ga wanda ya riga wani ba. Ya miƙa hannunsa ya ɗauka. Ka gama yawo Sa'ad. Ya furta yana tabbatarwa kansa da fiyasa ƙauyen kinkin ba makawa. Yanzu kuma me ya faru? Salis da har yanzu yake tsaye a kansa ya tambaya, ganin alamun sarewa tattare da shi. Ba tare da ya yi magana bai juya sikirin ɗin ya nuna wa Salis. Father Supreme shine sunan da ke yawo akan sikirin ɗin, alamun dai shine mai kira. Duk duniya ya san waye ya mallaki wannan sunan a wayar Sa'ad, takawa.
Kuma kiran da ya masa a halin yanzu na nufin MD ya kira shi ya gaya masa komai. Ka ɗaga mana, cewar Salis, ganin Sa'ad ya cillar da waya cikin tarkacen files. Me amfanin ɗagawa? I know why he's calling. No need to answer. Salis ya ɗauki waya ya ɗaga kira, sannan ya miƙa masa. Babu yadda iya aka yi karɓi wayar ya kara a kunnensa. Sai da ya gyara murya sannan ya gaida Takawa cike da ladabi. Cikin jimla ɗaya Takawa ya amsa doguwar gaisuwar tasa kafin ya ɗora da shaida masa dalilin kira. Hafiz, wato MD, ya kira ya sanar min da ya tura ku aiki Tanzania ta ranar Wednesday. Baka amshi aikin ba ballantana kai azamar tafiya. Me dalilin ka na yin haka? Ya ƙara shi da tambaya. Sadi ya saka yatsun hannunsa ya matse idansa yana jin kamar ya fasa ihu. A gafarce na, Allah ya taimake ka, na yi kuskure. Ba mu nemi afuwarka ba, dalilin ka muke mai. Takawa ya katse masa hanzari. Yau ya yana jinjina kansa kamar wanda aka ce masa Takawan yana tsaye a gabansa. Mutanen ƙauyen da aka tura mu ɗaukar rahoto ba su da alƙibla. Rayuwarsu ba ta da maraba da ta dabbobi, Takawa. Wannan bai isa ya zama dalilin da zai hana ka zuwa ba. A matsayinka na ɗalibi mai son koyo tare da gogewa akan aiki, dole ka je duk inda za a tura ka. Dole ka ɗauki duk wata kasada, dole ka jure duk wata wahala, saboda nasara ba ta zuwa cikin ruwan sanyi. Dole sai an tsallake matakai masu tsanani kafin a dace da samun abin da ake buri. Fatan an fahimce ni. Inda ya magana cikin taushin murya da kuma nutsuwa kamar mai lallashin yaro ƙarami, ya sa Sa'ad sakkowa. Duk ɓacin da ya je yana shirin cika masa zuciya, tiki ya bi iska. A fili ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "Na fahimta ranka ya daɗe. Kuma in Allah ya yarda zan bi umarni, zan yi abin da kake so." A jikinsa ya ji ciwo, Takawa ya jinjina kansa kafin maganarsa ta biyo baya. Haka na da kyau, a mai da hankali, ya gyaɗa kai, tare da rufe wayar yi masa sallama. Kafin ya kashe wayar Takawa ya ce, "Allah ya muku albarka." Kiran ya yanke. Murmushi ɗauke haɗe da mamaki ne ya wuce masa, ya sauke wayar yana mamakin wasu halayen na Takawa. Shi ya san a duniya ba lallai ya samu uba kamar sa ba, jajirtaccen uba, wanda yake tsayawa tsayin daka akan 'ya'yansa da iyalinsa. Hey, za ka je ne? Salisu ya riƙe kafaɗarsa. Murmushi ya kuma yana dunkule hannunsa ya ɗora a bisa bakinsa. Ina da wani zaɓi ne? Dariya Salisu yana dukan kafaɗarsa duka biyu. Thanks, my friend. Daɗi na da ke duk iskancin ka kana jin maganar iyayenka. Kani lalubo zai wurga masa, ya yi saurin barin gurin yana dariya. Aminatu. Guru, so ya bata farta a ruɗe. Guru dai. Lawisa ta maimaita sunan tana zaro mata ido. Zaune suke cikin buka Amina, ba zaune jima da zuwa ba, Amina ta tare su da labarin haɗuwarta da mutumin da ya ce mata sunansa Guru. Tsaki ta ja tana takaicin ganin ruɗanin da suka shiga daga jin an ambaci Guru. Ko ai kun yi matsalar ku, na tsani wannan tsoron naku. Suwaiba da Lawisa suka haɗa ido kafin Suwaiba ta sake matsawa kusa da ita. Wai da gaske aka yi ce miki sunansa Guru? Na taɓa muku ƙarya ne? A tare suka girgiza kai. To yanzu kuma me zai saka na muku ƙarya? Tarɗa shi. To sai me ya faru kuma bayan nan? Baki ta tabe tana ɗan ɗaga kafaɗinta. Sai me kuwa? Tafiya ne na bashi saboda na ga yana shirin yawan barin zance. Ina tantama kasancewar mutumin nan Guru. Da ba mu na san shi sosai ba. Na san wanda kika da shi zai wuya a ce shi ne Guru. Faɗin Suwaiba. Kuma dai me shi ya sani? Ko shi ne Guru ko ba shi ne Guru ba, ko laya ce ba damuwa ta bace, ba su ne a gabana ba. Duke yanzu Aminatu, da a ce Guru ne da gaske ya ce yana son ki, ya zaki? Ya zan yi kuwa? Ya wuce ni ce ba na ra'ayinsa? Iye, Suwaiba da Lawisa suka haɗa baki wurin furta haka. Suna kama haɓa. Amina ta wurga masa harara tana jan tsaki. Bari na je na duba girki na kai ya ƙone. Da ita suka bi ta ta miƙe ta babbukar, tana fita daga bukkar tana faranfan da take girki a ciki. Ta zauna akan wani dutse tana buɗe tukunyar da ke kan wuta, tana tattare. Da gaske ne amsar da ta basu, cewar ko da a ce saurayin zai ce yana santa, za ta ce ba ta ra'ayinsa, domin bata hango kanta aure kwana kusa ba. Tana da tarin burukan da take son cimmawa a rayuwa nan gaba kaɗan. Don haka ba Guru ba ko laya ce, ita bata ga abin da za ta yi da shi ba. Kuma tana wannan tunanin ne ba tare da sanin tarin abubuwan da Guru ɗin ya raba ta da su a rayuwarta ba. Domin da a ce za a hasko mata tarin abubuwan da Guru ya aikata wurin gurɓata rayuwarta, da sai ta tsine shi fiye da tsana, sai ta masa tsanar da za ta riƙa fata masa mutuwa akan rayuwa. Zara. Rasa mai cewa ƙala aka yi tsakanin ita da mama, sa'ilin da Adali ya gama faɗa masa halin da ya je ya samu Sama a ciki. To yanzu me abin yi? Zara ta samu ƙwarin gwiwa yi masa tambaya. Yanzu dai kafin na taho mun tsaida magana da su akan za a kira shi mai mashin ɗin. Zai zo mai magana. Abokina Musa ya ce duk inda za a yi, kada mu taɓa bari a kai Sama State CID. Idan har aka kai su can, ba mai fitar da su sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ta furta haɗe da wata ajiyar zuciya mai nauyi. Ko me ya faru da Samayo da laifinsa?
Amma ko ina za a je zan tsaya masa, saboda na san sama baya sata. Bai taɓa ɗaukar kayan wani ba, kowa zai masa shaida. A gaskiya ya Adali, ko me ya faru laifin Sayyid ne. Kawai dai Allah ya kaddara cewa sai ta shafi ya sama ne. Amma in ba haka ba, shi ya sato mashin ɗin ba, kuma ba shi ya sayar cinye kuɗin ba. Yanzu kuma da ya shiga hannu sai ya ce tare da ya sama suka yi komai. Mama ta girgiza kanta, ba haka ba ne. Wannan ba komai ba ne face kantararsa. Kuma dama tsautsayi baya wuce rana. Duk waye mutum dole ya faɗa tarkon kaddara. Fata dai kawai shine Allah ya kawo mana mafita. Sannan Allah ya kiyaye gaba. Suka amsa da amin. Bari na fita mama, idan sun kira ni sai na wuce ta can. Cewa Adali yana miƙewa tsaye. To, kafin ka wuce ka dawo gida ka tafi masa da abinci. Ya amsa da to, sannan ya nufa hanyar fita. Mama na yi masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Hamad. Da sauri ya ƙarasa bakin gadon da wayarsa ke ta faman ruri. Hannu ya saka ya ɗauki wayar kai tsaye daga kiran. Domin dama shigowar kiran yake jira. Bari haka iso ba. Muryar Umar ta fito daga cikin wayar tar. Yanzu haka ina Sheraton Lagos Hotel. Sannu, ya gajiyar hanya? Za ka tsaya Abuja ne ko kai tsaye gida za ka taho? Ya girgiza kansa kaɗan lokacin da yake zaunawa a kan gadon. Dole zan tsaya a Abuja saboda ina so na kai ziyara NFF, Nigerian Football Federation. Kwana nawa kake ganin za ka yi? Ya ɗan yi shiru kafin ya amsa masa. 2 zuwa 3, tun wancan satin da so tahowa, Manon ce ta hana ni tahowa. Manon ce ta hana ni tahowa. Ina iya jiyo dogon tsakin da Umar ɗin yayi. Kuma tsakin nashi ne ya tunatar da shi cewa ko kaɗan Umar baya son Manon da ma duk wani abu da ya shafe ta. A cewar sa Manon ba irin matar da ta dace da shi ba ce, don haka kada ma ya fara mafarkin kasancewa da ita a rayuwarsa. Shi dai Ahmad na ganin hakan a matsayin ra'ayin Umar ɗin ne kawai. Asararsa kuma bai damu da ra'ayin wasu bayan nasa ra'ayin ba. Shi ya saka yake duk abin da ransa yake so, ba tare da duba abin da jama'a za su ce a kansa ba. Ina wurin aiki, idan na koma gida sai mu ci gaba da magana. It ya yanke kira bayan ya farta haka. Da idan Ahmad ya bi wayar bayan ya sauke ta daga kunnensa. Kafaɗinsa ya ɗaga alamun me abin damuwa a ciki, tun da can ya san abokin nasa baya son zancen Mano. Yanzu ma mantawa ya kawo masa batun. Twist ɗin da ke kansa ya ja yana maimaita lambar Adda. Bai nemi ta mai martaba ko ta Shatima ba saboda baya so su san yana ƙasar. Ya fi so su gan shi a zahiri. Ya san idan ya kira ya faɗa musu ma, da faɗa za su tare shi. Kuma yanzu baya cikin mood ɗin kare kansa. Bugu uku aka ɗaga bayan sun gaisa ya ce mata ya iso Najeriya, yanzu haka yana Lagos. Zuwa gobe zai wuce Abuja, daga nan kuma zai iso Dutse. Ta masa sannu da hanya tare da masa addu'a Allah ya kawo shi lafiya. Daga haka wayar ta ƙare, dama ba wata doguwar waya suka cika yi ba. Zaune yake kan marbles ɗin da ke fulo ɗin ɗaki mai lamba 38, ya tattare ƙafafunsa, yayin da hannayensa da suka ɓaci da jini suke buɗe kamar mai jiran faɗuwar wani abu daga sama. Idanuwansa a buɗe suke, amma kamar a sume yake. Yanayin da yake ciki kwata-kwata bai kama da na abu mai rai ba. Gaba ɗaya idansa da hankalinsa haɗe da tunaninsa na kan gawar Juliana da ke kwance akan gadon marasa lafiya na ɗakin. An rufe jikinta da farin bargo. Fuskarta da ta yi wani irin fari ce kawai a buɗe ta yi fari, wani irin fari da ke nuna cewa babu jini a jikinta. Baƙin gashin kanta ya baje akan filo. Ga ta nan dai kwance kamar ya kira ta ta amsa. A hankali wata siririyar ƙwalla ta zubo daga idonsa na ɓangaren hagu, ta gangaro a hankali ta ci burki a gefen hancinsa. A daidai lokacin ƙofar ɗakin ta yiwo ciki da mugun sauri. Ibrahim ya shigo a rikice, bai ɗaga kansa ba ballantana ya kalle shi. Inda yake ɗazu haka yake yanzu, ko motsi bai yi ba. Cikin wani irin yanayi Ibrahim ya ƙarasa ciki yana kallon gawar Juliana. A fili ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya juya kansa ya kalli Pedro da ke zaune kamar mutum mutumi. Haka kawai ji tausayinsa ya kama shi. Domin mutuwar Juliana ba ƙaramin ƙasar zuciyarsa ta yi ba. Ya san hakan, shi ma mai ba wasu labarin hakan ne. Badar, Badar, ya kira yana leƙa fuskarsa. Kamar wanda ji baƙuwar murya ta kira sunansa, haka yiwo idonsa daga kan gawar Juliana zuwa kan Ibrahim da ya tsugunna a gabansa. Me faru da ku? Ibrahim ya tambaya cikin karayayyen amo na tsantsar tausayi da kuma alhini. Sun kashe ta, ya furta masa da Hausa, wai ko zai fi gane abin da yake nufi. Ibrahim ya rintse idonsa yana girgiza kansa. Na gani Badar. Na maka wata tambaya? Ibrahim ya buɗe idonsa ya kalle shi. Ina jin ka. Me yasa tun tasowa ta rayuwata take da na ƙasa ta wannan fannin? Me yasa waɗanda nake so suke tafiya su bani? Ina da wata mummunar ɗabi'a ne? I'm not good enough for them? Why was I always alone? Why are they suddenly leaving me? Da farko Papsi, sai kuma Sophia, Lala, yanzu kuma Juliana. Ibrahim, za ka iya gaya min menene yasa? Hawaye ne ke zubo masa ba tare da shi kansa ya san da zubarsu ba. Ko da ashe ya san sun zuba, ba zai iya ƙoƙarin tare su ba, domin a halin da yake ciki yana buƙatar ya yi ne yana kuka. Wataƙila ruwan hawayensa su wanke baƙin cikin da ke ransa na tsawon shekaru. A rayuwa zai iya yin komai domin wanda yake so. Me yasa su waɗanda yake so ba sa masa adalci su zauna da shi?
Me saka suke tafiya su bar shi a cikin wannan duniyar da babu komai a cikinta sai kunci, damuwa da baƙin ciki? Kallon Ibrahim yake kamar mai buƙatar jin amsa daga gare shi. Duk da ya san amsar tambayar tasa, Ibrahim ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa sannan ya ce, "Ka yi kuka." Hannunsa da ke ɗauke da jinin Juliana da ya bushe ya saka ya shafa gefen fuskarsa. Ba kuka nake ba. Ka yi kuka Badar, kaka hana shi fitowa, kawai ka yi kuka. Sai ya shiru, hawaye akan fuskarsa wasu na bin wasu. Kansa ya kifa a gwiwoyinsa, wani kuka ya ƙwace masa, kukan baƙin cikin damuwa da yake riƙe da shi tsawon shekarun rayuwarsa. Ba kuka yake mai sauti ba, amma gaba ɗaya ilahirin jikinsa jijjiga yake da kukan nasa. Babu abin da yake tunawa face rayuwarsa da ya gudanar da Juliana tun bayan da ya sake ganin ta a karo na biyu har zuwa yau da ta tafi ta bar shi. Wata irin tafiya mai nisa ba ta dawowa ba. Flashback. Ranar 12 ga watan Janairu, har kawo yanzu dai gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta na daƙile wannan matsala ta girgizar ƙasa da take barazanar afkuwa a cikin wannan gari na Lancios. Muryar sanannen ɗan jarida Carlos Eduardo da ke tashi a cikin sifiku biyu da aka ajiye a gaban wani shagon sai da tufafin sakawa a cikin shirin labaran da ya saba gabatarwa a gidan TV da ke garin. Da ƙofar shagon Pedro ya wuce goye da jakarsa a baya. Gida ya nufa saboda lokacin tashi a school yayi. Kansa a ƙasa yana kallon inuwarsa da ke tafiya a kan ƙasa. Jin faɗo wani abu mai girma da ya tashi sauti har ta kai ga ya haddasa tashin ƙura, ya sa ya dakata da tafiyar tasa. Kansa ya ɗaga da sauri yana kare fuskarsa saboda yadda ƙura ta bule shi. A hankali ya sauke hannunsa daidai da sanda ya ƙasar da yake tsaye a kai ta fara girgiza. Kamar ƙwarya hatsin da aka ɗora ta akan sifika. Haka yake jin wani irin rugugi na tasowa a cikin ƙasar. Kankaci kwabo ya ga jama'a sun fara darewa da gudu. Shi gaba ɗaya ma bai fuskanci abin da yake faruwa ba, sai daga wani gida ya zabtar ya zube akan gidansa. Cikin ƙasa da mintuna ɗaya garin ya hargitse, jama'a suka fara tserere domin ceto rayukansu. Babu abin da ke tashi a garin sama da koke-koke da iface-ifacen neman ɗauki. Shi ma dai bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin bin sahun masu yin gudun ceton rai. Duk wahalar da yake ciki yana son ya ci gaba da rayuwa. Maimakon ya shiga cikin gari kamar yadda wasu marasa basira ke yi, shi sai ya juya ya kama hanyar makarantarsa da ke can wajen gari. Kuma ya san cewa makaranta a saman tsauni take. Ko da ambaliyar ruwa za a yi, ruwa ba zai ci makarantar ba. An kwashe sama da awa 3 ana abu ɗaya. Wani abu da ya ƙara ruguza lamarin shine kogin garin ya ɓalle ya yiwo cikin gari. Ga gidaje na rushewa ga kuma ambaliyar ruwa lokaci guda. Da misalin ƙarfe 8:23 na daren wannan rana. Allah bai nufi iftila'in da ƙarewa ba sai misalin ƙarfe 4 na yamma. Akalla an samu awanni 5 ana wannan iftila'i da ya afku a cikin garin. A lokacin ko ina ka kutsa kai, sautin ambulance ne kawai ke tashi. Idan ka kalli garin ko ba lallai ka shaida shi ba, saboda yadda gine-gine da dama suka rushe. An samu asarar rayuka da dama, duk da yadda gwamnati ta turo masu kawo ɗauki. Idan aka kasa mutanen garin kashi 5, to 3 daga ciki sun mutu, ɗaya daga ciki sun jikkata. Wasu ma suna nan ne rai a hannun Allah. A sauran kaso ɗayan ne kawai suka rage cikin ƙoshin lafiya. Ba a gama fito da gawawwakin mutane daga cikin garin ba sai da misalin ƙarfe 11. Haka aka laye gawawwaki a can wani fili da ke bayan garin, inda nan ne waɗanda suka yi rai za su yada zango kafin gwamnati ta san abin yi a kansu. Haka jama'ar da suka rage suka taru domin ganin 'yan uwansu da suka rasu. A cikin waɗanda Allah ya tsiratar har da Pedro, kuma ya sami labarin cewa an ɗauki gawawwaki da waɗanda suka jikkata zuwa filin da ke bayan gari. Ya ɗauki hanya domin zuwa ya duba 'yar uwarsa da yake ta nema tun da yamma. A yanzu ita ce kaɗai damuwarsa. Ita gora Kwalita dama ta daɗe da mutuwa a cikin rayuwarsa. Ciki sai a lokacin da ya zo giftawa ta jikin wani gini wanda fiye da rabinsa ya rushe. Kallon ginin ya yi domin jin kukan yarinya na tasowa daga cikin ginin. Maimakon ya wuce kamar sauran mutanen da ke wucewa, sai ya nufi ginin. A sunkuye ya shiga ciki, dube-dube su mai domin bai tabbatar daga inda kukan yake fitowa ba. Hasken farin wata ne ya bashi damar ganin yarinya durƙushe a ƙasan wani katako. Ya lura da tana ganin sa sai ta ƙara tsorata. A hankali ya tsugunna a gaban ta yana leƙa fuskarta. Ke nutsu, ba abin da zan yi miki. Ta daga manyan idanuwan da ta kalle shi, waɗanda suke ciki tab da ƙwalla. Da mamaki ya sake kallonta domin ya tuna ta. Idan bai manta ba, sunanta Juliana, yarinyar da ya taɓa ceta watannin da suka gabata. Juliana, ya kira sunanta domin tabbatarwa. Kukan da take ta dakatar ta soma kallonsa baki sake jin ya ambaci sunanta. Ka san ni ne? Ya gyaɗa mata kai. Me yake a nan? Mama duk sun mutu, ta faɗa tana fashewa da wani kuka. Kansa ya sake sunkuyarwa yana kallonta. Zan iya cewa ki haƙuri? Ta gyaɗa kai. To ki haƙuri. Bari ce komai sai kukan da ta ci gaba da yi. Ta so mu je can. Me za mu yi a can ɗin? Zan je neman ‘yar uwata ne, za ki je tare da ni? Ya miƙa mata hannunsa, sai ta kalli hannun nasa ta kalle shi. Ki yadda da ni, I'm good friend. Kamar mai tsoron sa haka ta saki rigarta da ta kankame.
Sannan ta miƙa masa hannunta, ta riƙe nasa da ya miƙa mata. Ya miƙar da ita tsaye, sannan ya fito da ita daga wurin. "Ki daina kuka," ta sake gyaɗa kai. Shi kuma yana kallon ta, tausayinta na ratsa shi. Ba kuma ya tuna ba, face inda ya ga mahaifiyarta ta nuna mata soyayya. Yanzu kenan ita ma tana jin kwatankwacin ciwon da ya ji a lokacin mutuwar Papsi? Babu haɗi ma, domin ita duka biyun ta rasa lokaci guda, kuma ya tabbatar nata iyayen suna santa. Ba kamar shi ba da soyayya ɗaya kawai iya samu a cikinsu. Yana riƙe da hannunta har suka isa filin da aka kafa tanti manya-manya. Wasu likitoci ne a ciki suke duba marasa lafiya, wasu kuma mutanen da suke saura ne a ciki. Isa saurin ba da jimawa ba aka kira lambar gidansu. Akwai wanda ya rage a gida mai lamba 54, unguwar Gimko, layi na 8? Da sauri ɗaga hannunsa, "Eh, akwai." Ina riƙe da Juliana yana wurin da gawawwakin ke zube, kamar aya a daru. "Menene sunanka?" Badar Pedro. Mutumin da ke sanye da kayan 'yan sanda, wanda ya masa tambayar, ya rubutu bisa wata takarda, sannan ya nuna masa wasu gawawwaki biyu da ke aje a gefe guda. An rufe duka gawawwakin da wani farin kyalle. Ga gawawwaki biyu da muka samu a gidanku, sannan akwai mutum ɗaya da ta rage bata mutu ba. Ina so na fara ganin wanda bata mutu ba. Ya farta da sauri, ina fatan Allah sa Sofiya ce ta rai ba Rakwalita ba. Ba su ce masa komai ba, aka masa jagora zuwa ɗakin da take. Yana shiga tintin ya ci birki, domin abin da ya gani ya sha bamban da tunaninsa. Maimakon ya ga Sofiya, sai ya ga Rakwalita kwance akan gadon. Hakan ke tabbatar masa da cewa Lala da Sofiya ne suka mutu kenan. Present day, Dutse Divisional Police Headquarter. 1,100,200. A razana Adal ya maimaita farashin mashin ɗin da ake zargin su sama da satarsa. Ba wai shi ta ya faɗa ba, mai mashin ɗin ne zaune a cikin ofishin DCO. Bayan shi akwai Sama Sayyid, Habu yayin Sayyid, sai kuma shi DCO ɗin da kansa. Cike da tabbatarwa mutumin ya gyaɗa kansa. Ƙwarai kuwa, 1,200,000 na lale na sai mashin ɗina. Haba bawan Allah, ai duk tsiya dole ka karɓi asara, tun da yanzu ka kwana biyu kana amfani da babur ɗin nan. Kuma mashin ɗin naka jincen ne fa. Ko miliyan 1 ba za a sai jincen ba, ballantana har da 100,000 da ɗoriya. Habu yayin Sayyid ya danka. To shi kenan, tun da haka kuka ce, DCO, a matsa su faɗi wanda suka siyar da babur ɗin nan, a tuhume shi ya dawo min da babur ɗina ko kuma mu haɗu a kotu. A'a, ba haka za a yi ba bawan Allah. Ka zauna mu sasanta a kashe maganan nan a nan, faɗin Adali. Ba zai bari magana ta ɗara daga wannan dibishan ɗin ba, domin bai shirya rasa ƙaninsa ba. Ka yi haƙuri Awali, ka zauna a sasanta, tunda sun nemi haka. Awali mai gadin sakatariya kuma mallakin mashin ɗin da Sa'idu ya sato sannan ya siyar, ya watsa musu wani irin kallo. Lallaɓai, a nemi afuwa ya rage kuɗin da ya ambata. In ya so mu mun ji mun ɗauki asara za mu biya kuɗin. Cewa Adali. Da kyar da fama Awali ya ce ya yadda zai karɓi miliyan 1. Duk da sun san cewa hakan ma ba ƙaramin bugu ya musu ba. Domin yanzu babu jincen ɗin da za a sayi shi miliyan 1 ko da sabo ne, ballantana kuma tsoho. Amma ya za su yi? Ba su da wata mafita sama da su biya kuɗin domin kashe magana ana. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 13. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.